Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Almajira kashi na 45. Daga ɓangaren su Safiya kuwa, ashe idan Allah ya baka lafiya ya kuma azurta ka da lafiyayyun gaɓoɓin jiki, to ka gode masa kuma ka ƙara gode masa. Domin kuwa ya yi maka baiwa kuma ya fi ka sanin cewa ya halicce ka ne bisa tsarinsa da kuma yadda ya so. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi ne addu'ar da take iya fitowa daga cikin bakina lokacin da na samu dukunkunannen zanin gadon da ke shimfiɗe saman yagulalliyar katifar da tun farkon faruwar al'amarin suka cilla ni samanta. Da kuzarina na tattara jikina na koma can lungu yayin da Ummi ta nufo gare ni tana mai bin mugaye kuma azzaluman samarin da kallo. A hankali na ɗaga idanuwa ina ƙare musu kallo, jin yadda yake dukansu tamkar zaki ya ga nama a cikin dawa. Domin kuwa ba ka iya jin sautin komai a ɗakin sai kururuwar ban haƙuri da nadama. A daddafe suka bar ɗakin, kowa ya ta kansa, sai a lokacin ya juyo da kallonsa zuwa gare ni. Ɗaukar ragowar yagaggun kayana ya yi yana duddubawa, amma sam kayan ba za su saku ba. Hakan ya sa ya fita duk da ban san ainihin me yake shirin yi ba. Ya ilahi, hawayen ma sun kasa fitowa don ban nutsu ba ma balle na bari zuciyata ta yi rauni. Tsabar ganin abin kamar a mafarki. Tashin hankalin da ya bayyana a fuskata kaɗai ya fi na zubar da hawaye, domin kuwa kukan zuci nake a daidai wannan lokacin. Ina wannan tunanin ne na jiyo takunsa na ƙasaitattun maza, kasancewar babu hayaniya a tsukun gidan. Yawanci mazauna gidan kowa ya tafi harkar gabansa. Shigowa ya yana miƙa min wani hijabi babba. Ban damu da na san wanne irin kalar hijabi ba ne, damuwata shi ne na sanya na bar ɗakin na koma wajen abi ɗina. Juya baya ya yi a daidai lokacin na sanya hijabin wanda ya rufe min jiki har ƙasa, kasancewar a zaune nake. Kamar ko da yaushe da ƙyar na iya buɗe baki na yi magana ina cewa, "It's getting late. Don Allah ka taimaka min na bar unguwar nan. Ina so na ga abina." A hankali ya juyo ya min kallon ƙurilla kafin ya ɗauko katakon ya ɗora ni a kai. Cak ya ɗauke ni ya ɗora ni yana ƙoƙarin tura ni, sai dai turo ƙofar da aka yi ya sanya gaba ɗaya muka kalli ƙofar. Abin da idanuwana suka gane min, ko in ce suka gane mana, shine sanadiyyar canza salon ƙaddarata kuma mafarin rayuwar mutum biyu, Safiya da Umar. Daga fatar dutse kuwa, ba zan bari mutuncin da mutane suke ganina da shi ya zube a banza ba. Ni sarki ne kuma adali ga al'ummarsa. Ban haifi ɗa domin ya zama cutarwa ga al'ummata ba. Face Allah ya bani ɗa ne don na tarbiyyantar da koyarwar annabin rahama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kansa da koyarwar addinin Musulunci. Na koya masa tausayi da taimako. Mai martaba ne ke magana cike da karsashi, ya dakata yana duba Galadiman Dutse yana cewa, Na yarda da Yarima Umar ba zai taɓa aikata makamancin abin da ake tuhumarsa da shi ba. Amma ba zan so sanadiyar faruwar hakan ya zama silar rugujewar mafarkan yarinyar mutane ba, saboda su talakawa ne kuma masu matsakaiciyar buƙatar rufin asiri. Ajiyar zuciya ce ta biyo baya bayan maganar, yana mai neman kujera ya zauna ya ci gaba da cewa, Galadima, na yanke shawarar da na san ba za ta yi ma kowa daɗi ba matuƙar na furta ta, amma na sani nan gaba kowa zai fahimci inda shawarata ta dosa. Ranka shi daɗe, duk shawarar da za ka yanke na san ba za ta taɓa cutar da Yarima ba. Fata na ɗaya, Allah ya zaɓa masa abin da ya fi alkhairi a cikin rayuwarsa da tamu baki ɗaya. Good. Mai martaba yana shirin tashi, Yarima ya shigo kai tsaye. Mai martaba ya juya yana kallon Galadiman Dutse ce, An fasa kai Aisha ta ɗakin mijinta yau, saboda yadda wani ɓangare na gidan nan ya ɗauka da zancen abin da ya faru. Ka gaggauta sanar da fadawa sai gobe idan Allah ya kai mu. Yana kaiwa nan ya fita ya yi sashinsa. Galadima ya janyo hannun Yarima yana mai zama a ɗaya daga cikin kujerun fadar.
Ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ci gaba da cewa, "Ashe Yarima ya fara soyayya ban sani ba." A hankali Yarima ya sauke numfashi yana mai sunkuyar da kansa ƙasa. "Abba, me isa Abu ya ɗau abin da zafi haka?" "Ni ma na ɗauka da zafin ai Umar, amma ba za ka gane hakan ba, saboda tun dama da ni da yaya abin da ya bambanta mu shine fushi. Ba ni da saurin fushi, amma shi yana da saurin fushi. Umar, kallo ɗaya na yi maka, na fahimci gaskiyar abin da ya faru, kamar yadda abban kama ya fahimce ka fiye da zatona. Abba, to me yasa Abu shi bai hango wannan gaskiyar ba a tare da ni? Yake ƙoƙarin aiwatar da wani abu wanda yake gab da rugujewar mafarkina?" "Saboda taimako da tausayi," Galadiman Dutse baiwa Umar amsa. "Taimako kuma na me kenan?" "Abbanka tun a lokacin da aka faɗa masa zancen, ya yi watsi da abin da suka faɗa, kuma ya yanke shawarar zai sa ka auri yarinyar. Saboda abin da aka san sarakai da shi shine bin gaskiya da kuma taimako. Abbanka ba zai zartar da hukuncin hakan ba har sai da ya nemi shawarata, kuma na amince." "Abu shin me ya hango?" Hausawa kan ce abin da babba ya hango yaro ko ya hau saman bishiya ba zai hango ba. Galadiman Dutse ya shafa masa kai yana cewa, "So let it be, ka je ka kwanta sai da safe. Tomorrow is another day." Yarima Umar ya tafi zuwa ga sashinsa yayin da Galadiman Dutse ya tafi ainihin ɓangaren da gidansa yake, wanda kwata-kwata mutanen gidan ba su cika shigowa fada ba sai idan ta kama. Matarsa ɗaya da kuma ‘yarsa ɗaya, kuma ta yi aure shekarun baya da suka wuce, tana jihar Kano ita ma. Matarsa mai suna Jamila ba ta cika shiga hidimar matan sarki ba, ko da yaushe tana turakarta. Wani lokacin ‘yan uwanta suna kawo mata ziyara, wani lokacin kuma ta yi ta hira da hadimanta. Kamar yau, ‘yan uwanta da ‘yarta ɗaya tilo, Sha'awanatu, sun zo taya su murnar auren Aishatu. Jamila ganin mijinta ya shigo sashin cikin wani hali da yake nuni da yana cikin damuwa, ya sa ta bar abin da take ta tarbe shi da tarba mai cike da aminci. Daga ɓangaren Yarima Umar, da misalin ƙarfe 2:30 na dare, lokaci ne da mafiya yawan mutane ke kwance suna bacci don hutawa rayukansu, kamar yadda Bahaushe ke cewa dare mahutar bawa. A wannan lokacin dubban jama'a ke shararar barcinsu domin hutawa, yayin da wasu ke ibada suna miƙa kukansu ga mahaliccinsu. Sam bacci ya ƙaurace wa idanuwansa yayin da ya juyi sau babu adadi. Babu abin da yake banda aikin tunani da kuma makomar gobensa. Yana tsananin son ganinta, wani ɓangare na zuciyarsa na kwaɗaita masa son zuwa garin Abuja asibitin da ya fara ganinta, ko zai dace ya ganta. Wani ɓangaren na zuciyarsa na tariyo masa maganganun Abba da Abu. Shin wanne sashi zai ɗauka domin cikar burinsa? A hankali ya tashi zaune, ya ji wasu hawaye na son fitowa daga kurmin idanuwansa. Lokacin da kwanyarsa ta tunasar da shi baƙin taban da aka yi wa yarinya da mai martaba yake son ya aura yanzu. Cikin talatainin daren ya tashi, ya ɗauro alwala, ya fuskanci alƙibla, ya fara jero sallolin nafila, haɗe da karatun Alkur'ani mai girma, yana roƙon Allah ya zaɓa masa abin da ya fi alkhairi a cikin rayuwarsa. Ƙarfe 8 ya fito harabar sashinsa, tsaye yake cikin shiga ta alfarma, shigar sarakai, annurin da ke ƙunshe a fuskarsa kaɗai ya ishi mai kallonsa ya fahimci kalaman da ke cikin zuciyarsa. Shi kanshi bai yi tsammanin zai tashi ranshi wasai babu ƙunci ba. Yana bin kowane lungu da saƙo na harabar gidan sarkin, yana jiyo busar dakaru da dogarai, wanda tuni baƙin gidan kowa yana sha'aninsa, masu ado sun ɗau ado da kwalliya. Kasancewar yawancin baƙin wasu sun tafi tun jiya, wasu kuma sun bari sai yau, sai kuma sanarwar bikin Yarima ya taso lokaci guda. Duk da ba wani taron gayya sarki ya ce a yi ba, a cewar mai martaba, aure ne wanda za a yi ba a son hayaniya. Hakimi ne da Galadiman Dutse suka riski Yarima Umar yayin da dakaru suka yi ma Yarima zagayen zobe. Suka naɗa masa koren rawani sabo dal wanda ya saje da kalar kayan jikinsa masu launin farfari da koren kala. Nan inda yake tsaye ya hango Fulani Mami ta nufo su cike da ƙasaita, cike da girmamawa ta gaida Galadiman Dutse. Idanuwanta suna kallon ɗan nata Wanda ya gaji da kyau, haƙiƙa ya jima bai yi shiga irin ta sarakai ba face yau. Ta ce, "Ɗana, fatan kana farin ciki da wannan rana." "Insha Allah mami, amma ya zan yi da mafarkaina na rayuwata, na burina na zama pilot?" Fulani mami ta yi murmushi ta shafa gefen fuskar ɗan nata ta ce, "Idan da rabon kura a takobi, sai a sayar da takobi a siyo akuya. Ka kwantar da hankalinka, komai zai tafi insha Allah." "Mami, me zan ce da wannan rubutaccen shafin da ke cikin littafin ƙaddarorin rayuwata?" "Mami, babu abin da zan ce da wannan rana, sai dai ina fatan Allah ya sa wannan shafi ya kasance shafi da zai haska min shafukan da ke gaba har ƙarshen rayuwata. Amin ya Allah," Mami ta faɗa yayin da dakaru suke cewa, "Takawarka lafiya ɗan sarki jikan sarki, ɗaga mai martaba sarki, ɗan sarki jikan sarki, ɗaga Galadiman Dutse, ɗan sarki jikan sarki." Yarima ya rasa dalili duk sanda dakaru da fadawa suke yi masa irin wannan kirari, idan suka ce ɗaga Galadiman Dutse wato Abba, sai ya ji wani farin ciki ya ziyarci zuciyarsa. Sai yake ɗora hakan a ma'aunin wata shaƙuwa da ke tsakaninsa da Abba, wanda tun yana ƙarami gudan jini ke yawo cikin jikinsa. A ɓangaren Fulani Haɗejiya da Jakadiya, babu abin da suke sai murna jin cewa Yarima zai auri nakashashshiya gurguwa a cewar bayan gida, wanda tuni labari ya karaɗe gari. Fulani Haɗejiya da Jakadiya suna gefen farfajiyar ƙofar mashiga fada ta gabas suna ta ƙuƙƙulla munafurcinsu. Jamila matar Abba suka fito suna hira ita da ‘yar uwarta. Fulani Haɗejiya ta ja tsaki tana ƙyaƙyatawa ita da Jakadiya. Hakan bai ishe su ba jin Jamila ta yi shiru bata kula su ba. Za ta raɓa ta wuce, Fulani Haɗejiya ta ce, "Gidanku ba a gaida manya ne Jamila? Idan manya sun ja girmansu, ai na ƙasa da su ba su isa su yi kicibis da su ba su wuce ba su tsugunna har ƙasa sun gaida su ba. Kin ga kenan iska na wahalar da mai kayan kara." Fulani Haɗejiya ta yi shewa ta ce, "Gaskiya abin kirki bai gaji kare ba, in yayi ma dukansa ake yi, amma shi baya ganewa. Ban ga amfanin wannan kwalliyar ba don ba ta da abin tarba a idanuwan masu taro. Kamar yadda ke ma ban ga amfaninki ba, saboda ko a idanuwan mai martaba ba ki da daraja balle wasu masu gida." Jamila ta yi tsaki ta wuce don ba za ta so su ci gaba da sa'insa da Fulani Haɗejiya ba. As usual dama sun saba, muddin za ta fito daga sashinta sai Fulani Haɗejiya ta yaɓa mata magana. Hakan ya samo asali ne saboda ɗaya daga cikin 'yar Fulani Haɗejiya na auren ƙanin mijin 'yar gidan Galadiman Dutse. Maimakon zaman lafiya sai hakan ya haifar da kishi mai tsanani a tsakaninsu. Kuma Fulani Haɗejiya ita ce ta fara jan rigimar. A gurguje muka rabu da faɗan su Jamila muka nufi fadar mai martaba sarki don taya su murnar aurar da 'ya'yansu biyu jiya da yau. Aisha ta amarya ta fito cikin nata shigar ta alfarma, shigar amare, tana tsakiyar 'yan uwanta mata har da 'ya'yan Fulani Haɗejiya, don wasu daga cikinsu suna zaman lafiya sosai kamar ciki ɗaya suka fito. Ko kaɗan baka isa ka ce fadar gidan sarki na cikin damuwa ba, duk da kuwa kowa ya san a yau ne ɗaurin auren Yarima Umar, kuma babu wanda bai san dalilin auren ba, domin babu wani mazaunin gidan sarki da bai san abin da ke wakana ba. Fulani Mami ke gyara ma Yarima alkyabbar jikinsa tana masa murmushi haɗe da yi masa magana, idan baka matso kusa ba, ba za ka taɓa jin abin da suke faɗa ba. Daga fadar mai martaba Alhaji Abubakar Hamim ɗan Abdullahi CFR da mataimakinsa Galadiman Dutse zaune saman lintsuma-lintsiman kujeru da aka tanadar musu a wannan lokaci domin zama. Ɓangare guda hakimai ne da masu yi musu hidima. A daidai lokacin Yarima ya shigo tare da Uthman. Mai martaba ya ji daɗin ganin Yarima a wannan yanayi don bai taɓa tsammanin Yarima zai amince da ƙaddararsa ba a ɗan ƙanƙanin lokaci. Masarauta ta cika maƙil da 'yan uwa, haka zalika duk muhimman mutanen da fada ke buƙata sun halarta, banda mutum ɗaya ko wane ne shi. Daga ɓangaren Safiya kuwa dare ne mai ɗauke da farin wata da kuma taurari masu sheƙi da ɗaukan hankali.
Yayin da ko'ina ya yi tsit, ba ka jin motsin kowa balle komai. Zaune yake daga bakin ƙofar ɗakinsu, ya harɗe gwiwarsa, ya ɗora kansa akan ƙafafuwansa, yayin da ya yi wa hannayensa zagayen zobe da ƙafafuwansa. Haƙiƙa ya ji duniyar ta yi masa ɗaurin talala, ta yi masa ɗaci. Bai taɓa tsammanin abu makamancin haka zai riske shi a wannan rayuwa tashi ta yanzu ba. Bai taɓa tsammanin laifukan da ya aikata ba har jarrabawar rayuwa ta mai da shi haka in ba yau ba. Yanzu da wanne ido zai kalli ‘yarsa da aka yi ma baƙin tabo haka? Ta yaya zai goge wannan baƙin tabo mai zafi da raɗaɗi a cikin zuciyar Safiya? Abi, shi kenan yanzu kowa zai ta kallo na da baƙin tabon da ya same ni? Dashashshiyar muryar Safiya wacce ta ci kuka ta soma magana daga can kusurwar ɗakin, ta duƙunƙune jikinta. Tamkar wanda aka daki ƙirjinsa da gungume man dutse haka Abi ya dafe ƙirjinsa wanda yake masa suya. Jikinsa na jingine da bangon ƙofar ɗakinsa. Babu abin da yake masa yawo a kwanyarsa face yadda ya je ya ɗauko ‘yarsa, ko tufafin kirki babu a jikinta sai hijabi. Sautin kukanta ɗaya yana tunasar da shi da raba ta da ya yi da masu ƙaunarta da tsananin kula da ita. Yanzu mecece ribar shi? Na farko ya ruguje wa Safiya mafarkin gobanta. Na biyu ya raba ta da jin daɗi na har abada tare da su Baffa. Na uku ya kasa ba ta kyakkyawar rayuwa mai inganci da tsaro. Yanzu wa gari ya waya? Tambayar da Safiya ta yi masa ita ta dawo da shi daga ainihin dogon tunanin da ya tsunduma. A daidai wannan lokacin wasu zafafan hawaye suka fara tseren fitowa daga kurmin idanuwansa. Lokaci ɗaya ya miƙe ya hau zuba kaya cikin ƙaramar jakarsu. Abi, ina za mu kuma? Safiya na, zan mai da ke wajen su Baffa ne. Ban cancanci zama uba mai baki kariya ba ‘yata. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.